Mace ta fi namiji, namiji ya fi mace, a'a daidai suke. To yau za mu yi magana ne kan feminism. Ni ce Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. To feminism abu ne da ya daɗe yana tayar da ƙura musamman a arewacin Najeriya, inda wasu ke ganin cewa ya kamata a baiwa mace 'yanci daidai da yadda ake baiwa namiji 'yanci a dukkanin fannonin rayuwa, gida da waje kenan. Wasu kuma na ganin cewa mace na ƙarƙashin namiji, saboda haka ba ta da ta cewa. Amma tambaya nan ita ce, feminism yana neman a baiwa mace 'yancin kanta ne ko kuma yana neman a hure mata kunne ta zama tsagera? To a yau dai muna tare da baƙi biyu domin tattaunawa da kuma jin ta bakin su kan wannan batu da za mu yi magana yau, wato feminism. Da farko dai zan gabatar da Hajiya Rahama Abdulmajid. Hajiya Rahama wata ce mai ƙoƙarin karewa mata haƙƙinsu, kuma tana yawan fafatawa musamman da maza a shafin Facebook kan duk abubuwan da suka shafe wato haƙƙin mata. Sannu da zuwa, Hajiya Rahama.
Yauwa, sannu.
Muna kuma tare da Muhammad Rabiu Dantine, wanda matashi ne mai yawan tofa albarkacin bakinsa kan abubuwan da suka shafi rayuwar matasa a wannan zamani, kuma yakan saka videos daban-daban a musamman a shafinsa na Instagram. Sannu da zuwa, Malam Muhammad.
Barkanmu dai.
To da farko dai zan fara da ke, Hajiya Rahama. To ina son ki gaya mana menene ainihin manufar kalmar feminism, saboda yanzu a wannan zamanin abin da mutane da yawa suka lura da shi shine mutane ba su ma gane menene feminism ba, ana bashi wato ma'ana daban-daban. Menene feminism?
Feminism wato ma'anarsa cikakkiya shine karɓar wa mata haƙoƙinsu da aka danne na ɗan adamantaka. Ba wai yana nufin mace ta zama tsagera ko kuma ta karɓo wani haƙƙi da yake haƙƙin namiji ba ne. Saboda kusan da yake muna magana ne a nan Afirka, a ƙasan Hausa ma, inda addinin Musulunci ke da tasiri, za mu kalli cewa addinai baki ɗaya suna da yanda suka kalli mutum mace a matsayin 'yar adam, wanda kuma tana da haƙƙoƙi na ɗan adam, kamar yanda tana iya ji, tana iya gani, tana iya buƙata, tana iya ƙi, tana iya son wani abu, tana iya hango abin da ya fi mata. To kwatsam sai muka wayi gari a Afirka ko kuma ma a duniya tun da da bazan abin da ya sa na fi damuwa da Afirka shine a nan ne abin yanzu ya ƙi tafiya. So sai mace ta tsinci kanta a wani lokaci da aka ware wani halitta irin ta kan cewa shi zai mata tunanin waɗannan abubuwan, shi zai faɗi abin da take so ko abin da ya fi dacewa da ita ko yaya za ta yi rayuwa. To wannan abin shine ainihin feminism, ya dawo mata da daidan wannan haƙƙi nata na ji da gani da iya so da iya ƙi. To wannan shine ma'anan feminism, ba wai yana nufin a'a a je a kangare ko kuma a shiga haƙƙin mutane ko kuma a shiga wani yaƙe-yaƙe da wani tashin hankali ba.
To mun gode, Hajiya Rahama. To bari mu dawo gare ka, Muhammad. Ka yarda da feminism?
A matsayina na musulmi, addinin mu dai da na sani na musulunci bai zo da wani abu kalma da sunan feminism ba. Saboda ni na sani na cewa duk wani haƙƙi da 'ya mace take buƙata addinin musulunci ya bata. La'alla wanda take tare da shi bai fahimci addinin ba, bai kuma san inda zai saki mata haƙƙinta ba. Amma a zo da wata kalma a ce yau ana son ke ki tashi da sunanki ki ƙwaci 'yancinki saboda baki da ƙarfin, Allah bai baki ƙarfin ba. 'Ya mace mun san Allah ya mata rauni. Kuma abin da feminism ɗin yake koyarwa shine yaƙe shi ki ƙwaci 'yancinki wanda addinin musulunci bai baki ba tun da. Shine fa abin da feminism ɗin ni da na gani na zamani ke. Tashi ki ƙwaci 'yancinki, wanda ni a fahimta na a rayuwa yanzu ko ba ma addinin musulunci ba ban yadda da wata kalma mai suna feminism ba.
Kana ganin kamar ana dannewa mata 'yancinsu a wannan zamanin?
A zamanin nan akwai abin da ake ƙwacewa mata 'yancinsu kamar inda na faɗa, in an samu wanda bai san 'yancin nasu ba, in an samu wanda bai san addini ba, zai iya dannewa, wanda kuma a rayuwa baka raba duniya da mutanen banza. Akwai wanda suke kashe mutane yanzu muna da su a ƙasar nan, wannan dabbiya ma zuciyarsu ne. To dan mutum ɗaya ya danne mace haƙƙinta, wannan ra'ayin shi ne, shi ya saba ma Allah.
In kuma ya san addinin, wallahi ba zai danne ba.
To, Hajiya Rahama, ke kina ganin cewa ya kamata a daidaita mace da namiji wato ta kowace fuska?
Dan an sami 'yan ta'adda da sunan musulunci, misali an sami 'yan ta'adda da suke kaiwa mutane hare-hare da musulunci, baya nufin a zargi musulunci da wannan abin baki ɗaya ko? To ina ganin kamar idan su malam ustazu suka sami wato wasu 'yan feminism suna kangarewa wani abu da ya shafi addini, bai kamata a haɗa feminism a yi masa kuɗin goro a ce a'a, ai yaƙi ke da wani abu na addini ba. Wataƙila ma akasarin feminism ɗin yana karɓo haƙƙoƙin da mazan suka danne ne wanda addinin ya ba da akan mace. So ya kamata mu fahimci wannan abin. Sannan batun daidaito, in dawo kan tambayarki, a haƙƙi ba wai ana magana ba ne a daidaito ba, ana magana ne akan abin da kowa zai iya a bashi. Kin gane? Idan ba za a bawa namiji ɗaukar ciki ba saboda bai da ƙugun ɗauka, bai kamata a bawa mace ɗaukan bokiti mai nauyi ba saboda ba ta da kafaɗar ɗauka, saboda ita kafaɗar mace a ƙugunta yake, shi kuma namiji ƙugunsa a kafaɗarsa yake, wato yana da abin da ake kira ƙwanji yayi waɗannan abubuwan, yayin da ita kuma take da mahaifa. Wannan shine abin da feminism yake nufi, shine ba wai a daidaita a'a ai kaza da abin da mace take so za ta yi kaza namiji, a'a, a bawa mace abin da za ta iya, a bawa namiji abin da zai iya. Sau tari akwai wani karin maganan Turawa da suke cewa "What a man can do." Turawa ne suka yi karin maganar su, ba wata mace yar feminist aka ce ita ta kage wannan karin maganar, amma anti-feminist suka ɗauki wannan abin sai suka liƙa karin maganan bature ne, sai suka liƙa wa 'yan feminist cewa wannan shine abin da suke yaƙa, suke ƙoƙarin samarwa, yayin da su feminist suna ƙoƙarin, ba ina magana ba ne akan wasu matasa da suke tsagiranci a saboda al'ada ko zamani ya kawo musu tsagiranci ba, wanda wannan a kowanne ana samu, a maza ana samun su, a mata ana samu. Amma muna magana ne akan wato abin da yake ainihin feminism shine ba wai ana neman a ba da wani equality ba ne, ana neman abin da bature ke kira equity, abin da wane yake haƙƙinsa ne a bashi, wane shi ma haƙƙinsa ne a bashi.
Kafin ku yi nasara, yana da kyau ku fahimci rayuwa, ku san batutuwan da ke tashe a yanzu, ku zama masu hangen nesa, ku samu karsashi, ku kuma inganta fahimtar ku. Saboda idan kuna da ilimi mai faɗi game da rayuwa, komai mai yiwuwa ne. Labaran Hausa daga BBC, yi amfani da damar da ka samu.
To Malam Muhammad, mutane da dama na ganin cewa a arewacin Najeriya kamar ba a cika baiwa mata dama su yi abubuwa ba. Bari in baka misali, kamar idan mace tana naƙuda sai a ce a'a, sai dai ta haihu a gidan, ba za ta je ba, sai dai in namiji ne zai zo ya kai ta, ko kuma ka ga mace tun tana ƴar ƙaramarta a ce Allah ya raya ki mu sha biki, ko kuma Allah ya baki mai mota, ba a nuna mata cewa ita tana iya zama mai motan ba. Me zaka ce kan wannan?
To wannan akwai abin da ba kakan samu mutane mu arewacin Najeriya, alhamdulillahi, mun taso cikin addini, al'adunmu da yawa sun gurɓatu da addini, har yau mutane ba su iya tankaɗe addini da al'ada. Da yawan abubuwa al'ada ne ba addini ba ne. So da al'adan da ya dace da hankalinmu sai mu ɗauke shi matsayin shi, mu ɗauke shi mu maida shi matsayin addini. Don wai a ce mace ki tashi ki sha biki a zamanin nan kawai sai dai a ɗauke ki a yi aurar da ke. Ni ina tunanin har mutanen da ke karkara sun fara wayewa. Mun taso shekara da shekaru, ni da nake gani nan, iyayenmu suna sana'a, kakanni, kakata ma na taso na ganta tana sana'a. Which mean ba dai sana'a ake nema ba, tana dai sana'a, ta dogara da kanta, arziki kuma na Allah ne. Ba wai a ce lokacin mai matacciyar zuciya a matacciyar zuciya yake. Ya danganta daga tsarin da ka tashi kaga gidanku, ya kuma danganta da fahimtar ɗa namiji. Amma ba na tsammanin yanzu sai an gaya maka a halin da rayuwa take ciki ka hana matarka ta sana'a ko ka hana ta aiki ko ka hana wani abu, a tashi a ce arewacin Najeriya ba mu da wani kaza guri kaza, ba mu da likitoci guri kaza, ba mu sai ba zai yiwu ba. So mun nima namiji ba zan so in ce na je asibiti yau matata namiji ne zai taɓa ta ya kula ta ba. Which means wanda in babu dan mace dole namijin ne zai taɓa ta in gani. Ni ina ganin mun wuce wannan lokacin, mun wuce wannan tunanin. Babu wani Mata suna da 'yancinsu.
Kana ganin mata suna da 'yancin su kenan?
Babban matsalar da muke buƙata, 'yan feminist da so suke su kawo gyara. Mazan za su gyara, ba yaƙan namiji zaki ba. Allah ya yi namiji ya fi ki izza, ya fi ki ƙarfi, mu muke fita waje. Kuma addini duk inda kike an kulle ki a cikin gida. In wanda ya fi ka ƙarfi ko wanda ya fi ka a makaranta ne yake sama da kai, Ka ce za ka yaƙe shi, wahala za ka.
Kana ganin namiji yana sama da mace kenan?
Yan namiji na sama da mace. Mu dai a matsayin mu da muka sani na arewa da kuma addinin Musulunci, namiji tabbas yana sama da mace.
To Hajiya Rahama, kin ji abin da Muhammad ya ce, kin gamsu?
Na fi batun gamsuwa. Na farko dai Malam Muhammad yana magana akan wai idan da 'yan feminist suna son a yi abin nan. Ban ga inda 'yan feminist ɗin suka zo ma da faɗan ba tukun. Abin da yake faruwa shine idan Bahaushe ya yi gidansa mai ɗaki huɗu, zai yi turaka, misali nake so in baki, zai yi turaka da toilet ɗinsa separate shi a matsayin miji. Ya haɗa waɗannan matan masu ɗaki huɗu, sai ya musu kicin ɗaya, ya musu toilet ɗaya, dukkansu a matsayinsu na manyan mutane wanda sun balagaggu ne, kowa yana son privacy kamar yadda yake son privacy. Sai ya ƙyale su ya cewa wannan abin za su dinga mai jin fitsari dole wacce ta jira wannan ta yi wace ce, shi dai ba ruwansa, shi yana wajensa. Irin su Malam Muhammad ba su ce masa komai ba. Sai wata feminist sai ta zo wucewa sai ta ce masa ya kamata a ce matan nan su ma an musu toilet kowace, saboda ai bayan da za a yi a ce mutumin da yake jin fitsari yana queue, at least in ma zai yi queue a kitchen. Sai a ce ai ta zo da rigima, me yasa bata tuntuɓe mu ba? Wasu suna unguwa suna kallon abin da yake faruwa ba su tuna wannan abin ba. Ciwon ya mace na ya mace ne, ita ce ta san cewa eh ai akwai wani kila yanayin yanda muke riƙe fitsari. Saboda haka shi ya ma fi bukatan ya shiga layin toilet akan matan. Saboda haka wato maganan feminism maza ne suka ɗauka faɗa ake da su, amma gaskiyar lamari ba haka ba ne. Maganan cewa wai tun a da an ba wa mace haƙƙi yana faruwa a gidaje ɗaiɗaiku. Dan ya faru a gidana ba ko ya faru a gidansa, ni gidanmu alhamdulillah an ba wa mata 'yanci. Wataƙila wannan ne ma ya fara bani fuska in fito in gane cewa akwai wasu mata da ba a ba su 'yanci ba, amma baya nufin cewa kowa an ba shi 'yanci. Dole dole mu kalli menene yake faruwa a cikin wannan society ɗin. Shin da gasken gasken in aka fito daga kakarsa ɗin, wato ko kakata an ba haka kowa yake yana sana'a? Abin da aka kawo musu shi za su ci, ko ba shi suke so ba. Ba su da dama su tafi wajen wannan mai shayi da mai indomi ɗin nan da yake waje su canja wani abu kamar yadda namiji yake iya canja ɗanɗano. Haka aka ce a addinin wanda aka ce Bahaushe ya tasirantu da shi. Maganan an tasirantu da addini, Bahaushe ko addininsa ya gurɓata, al'adarsa ce ta yana so a cikin addininsa, ba addini ba ne yana so. Zan iya tuna wannan abin, akwai wani malami na yana ce min wai akwai aya mafi shahara a cikin ayoyin Bahaushe. Misali a ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, namiji mai tsayawa ne akan mace. Wannan malamin yana taɓa bayani wani misali yake cewa wannan ayan dan kusan cewa al'ada ce take fassara wa mutane abin nan. Ni a wajena a ƙasata inda dama can mace tana da 'yanci, idan na zo buɗe wa mace ƙofa mota, saboda ƙofar mota tana da nauyi ta shiga, wannan ayan nake tunawa akan cewa ba wai na zama bawanta ba ne. Wannan ayan nake karantawa in ta zo raina. Yayin da shi kuma namijin Bahaushe, saboda shi malamin ya zauna a ƙasar Hausa, ya ce idan ya ɗora mata nauyi ya bata ta buɗe ƙofa, wannan ayar yake tunawa a matsayin cewa ai cewa ta yi shi ita ce baiwa. Tace so abin da ake abin nan din shine wannan ayar ita kanta ita kaɗai ta nuna yanda al'adan mutum yake amfani da ita yake fassara addini, sai ya dinga cewa mu addinin mu kaza ya ba mu, mu addinin mu kaza ya ba mu. Quote me right, duk inda za a je addinin Musulunci ba shi da matsala da feminism. Da Bahaushe in dai a ƙasar Hausa ne, da Bahaushe addinin Musulunci yake da faɗa da al'adar Bahaushe wacce ta danna mace ta dukunkule ta tun tana ƙanƙanuwa yake mata huɗu mana ce mata 'yar gidan wani je. A can kuma gidan wani da za ta je ana gaya mata cewa hula ce za a iya canja ta, so she is homeless, bata ma san gidansu ba. Duk inda take an riga an saka a cikin kwanyarta, bata ma san gidansu ba. A nan wajen zai faɗa mata cewa ita wannan macen a cikin kwanyarta tun tana ƙanƙanuwa ake gaya mata cewa wancan mutumin shine mai ciyar da ita, kuma ya ce haka Allah ya halicci ta bayan shi ya gaya mata. Babu inda Allah ya ce masa hakan. Shi ya gaya mata cewa wannan AI ke ɗin nan kawai baki ɗaya a wuyan wane kike, ba za ki kaza ba, za ki kaza ba, za ki kaza ba. Wannan fassara ce ta ɗan adam. Aka zo aka zauna, amma sai ya manta da wannan al'adar, sai ya koma sai ya ce ai addinin mu ne ya ce mana haka. So kuma sai ki je ki samu addinin mu nan da ya ce mana haka ba dai Musulunci ba ne, kuma addinin mu ya aka yi a wajen Bahaushe ya ce haka amma bai ce haka a wata ƙasa ba. Ya aka yi wannan addinin namu bai ce haka a Masar ba, ba musulmai ba ne?
Ya aka yi wannan addinin namu bai je ya ce haka a Syria ba, ba musulmai ba ne? Ya aka yi addinin namu bai je ya ce haka a Morocco ba, ba musulmai ba ne? Me yasa sai a ƙasar Hausa ba addinin ya zo ya ce haka?
Malam Muhammad, na kana girgiza kai.
Feminism kamar mutane suna ruɗa kansu, feminist ɗin ma ruɗa kansu suke da kansu. Kin gane Hausan? Yanzu ga Hajiya kusa da ni. Inda za ki magana, a maganar feminism da kanta za ta ware kanta daga wasu feminist ɗin. Kin gane Hausa na? Za ta ce ai wani
A ranka ya daɗe, yanzu ko a musulunci ai da kaina zan ware kaina daga 'yan ta'adda, kuma musulma ce. So wannan ba mu da matsala a nan wajen.
So shine yanzu abin da nake so, ina son Hajiya ta bani kamar misalin 'yancin da feminist suke son su kwatan ma mata a Najeriya, a arewa, a duniya baki ɗaya. Wasu 'yanci da mu yanzu a arewacin Najeriya ake son a kwatan ma mata. Ni na ga kamar la'alla inda ina so in fahimce ta ko ban fahimta da kyau ba ne, amma ina so in ji wai wanne 'yanci ne ma ake son an san ma mace da bata da shi.
Hajiya, bismillah.
Ai an kusa gama faɗa, saboda 'yanci yanzu kam ya samu.
To feminism ya ƙare kenan.
A'a, ai in kuka sake tuno da wani toshe wani abu dole wato abin da yake faruwa tun lokacin da ake feminism, wannan abubuwan da kake ta faɗa yanzu kai da kanka kake ta ba da gari cewa ai kaza, yanzu kai ma kana tare da su. Feminist za su kalle ka a matsayin wani feminist ne. In dai har za ka yi magana akan haƙƙin mata, ai ya kamata dama ya kamata a ba su su yi sana'a, ya kamata su yi likitanci. Lokacin da ake tashan yaƙi da feminism, shin ana ba da waɗannan haƙƙoƙin? Kana magana akan urfi a musulunci, shi da kansa magana akan urfi a musulunci, ina tsammanin cewa dai abin da ake tsammanin cewa shine nassi, ai ina jin da sunna da kitab ne da sunna su ne farko ko. Shin misalin da na bayar akan Bahaushe da yake yin ɗakinsa, turakarsa da duk luxury ɗinsa, sannan ya jera ɗakunan mata ya haɗa su ya ce suna yin wannan abin bai saba wa sunna ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam hujurat ya musu, kowace wani self content ya mata.
Ni abin
Amma yayi kuma aka ƙyale shi, sai da feminist ta take cewa a'a, koma ka je ka yi abin da Annabi ya ce, sannan sai aka ce a'a, ita kuma ta kawo rudu.
Mukan auna rayuwa da matsayina da naki da kuma wanda suka fi ni a rayuwa, sai mu dinga auna na ƙasa. Ni a gani na iya fahimta ta, namiji dai mai hankali, akwai wanda na gaya miki suke bauɗewa a rayuwa. Duk wanda kika ga wai ya cakuɗa matan shi ɗaki ɗai-ɗai ya musu toilet, bai da inda zai yi. Mu kuma dinga auna ma'aunan nan a irin burga ta san ta ɗa namiji ko dan a ce gidan wane ne ko dan to ai kin ga al'umma.
Da yadda zai yi, da yadda zai yi, ina da su da yawa malam, da yadda zai yi. Tunda ya iyaye wa kansa mai kyau, ya za a yi ba zai iya?
To ai kin ga al'umma, misali kika kawo Hajiya, kin ga al'umma, na gaya miki ba a rasa wanda bai bauɗewa.
Yawa, to da bauɗaɗɗun muke faɗa.
A'a, ba fa da bauɗaɗɗu kuke faɗa ba Hajiya.
A wannan kuma
Batun gaskiya ba da bauɗaɗɗu kuke faɗa ba, tunda yanzu kun tashi kuna cewa wani batu ne na 'yancin mata. Kuma 'yancin matan nan, duk wata feminist da na sani, wa'inda na sani, ban san naki ba, ba su yaɗa da'awarsu sai sun fara fesa ƙiyayyar ɗa namiji a zuciyar ya mace. Abin da ke faruwa kenan. Muna ganin fa labarai, muna ganin rubuce-rubuce, muna ganin feminist ɗin nan a ƙasar nan da wanda ba na ƙasar nan ba. Kuma mun san da namiji suka dogara. Mun san yawancinsu suna gida suna ma nasu namijin biyayya. Mun san ba su, wanda ba su da mijin, mun san ba su zama abin da suka zama a gidan duniya ba sai sanadiyar namiji. Ki duba a ƙasar nan da har waje wanda suka ƙirƙiri feminism duniya, su asali da namiji suka dogara suka zama wasu abu, la'alla taurin kansu yasa suka rabu da nan mazajen, yanzu sai suka ƙirƙiro da wani abu domin su kwantar ma da kansu hankali. To kuma yanzu ga abin yana haifar ma da al'umma sharri.
Malam Muhammad, kai ma mutum ɗaya ne, ka ba da misali da kanka, ka ba da misali da kakanka, wannan ai tsiraru ne ko? Idan muna magana a al'umma ne wanda dukkanmu nan muna magana ne da yaren Hausa, mu tashi mu koma cikin inda muka fito, wato daga city city na Bahaushe, sai mu je mu gani cewa shin wannan maganan abin da nake faɗa akan yanda Bahaushe yake fara yin shirya zamantakewarsa da shi da matarsa, shin wannan abin tsiraru ne? Ba tsiraru ba ne. Sannan abu, wato akwai bambancin wani abu kai ka fassara abu sai ka ce ai kaza ne. Yanzu misali ka ce gashi ya kawo shari, kai ka kalle shi a shari, saboda mu mun fi ganin alherin da yawa. Gashi nan mata na tafiya karatu, a ina aka ce karatu a shari ne? Saboda karatu har a musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta wa musulmi da musulma ne. So sai a da sai aka danne, sai da waɗannan feminist suka zo suka yi cara, aka bata ta tafi, a ce shari suka kawo. Ka ce sun kawo wai kiyayya ga tsakanin maza da mata. A'a, ai yanzu akwai abin da ni yanzu ni zan ga dama in fassara in ce kiyayya ka kawo min, amma wataƙila ba kina kake nufi ba. Dan na ce ka bani yanci baya nufin ina kinka.
To tun da na ga kun ɗau zafi, bari mu je mu ɗan sha ruwa. Kafin nan, masu kallon mu, ku biyo ni domin zuwa wata jami'a a nan Abuja Don jin yadda matasa suka ɗauki zancen feminism a wannan zamanin.
Mata na fuskantar rashin 'yanci a wannan zamanin saboda ba komai a game da feminism na yadda da ba, saboda ban yadda da a ce na mace ta ce ita ce shugaba ko ita ce ta fi mijinta matsayi. Ba haka ba ne. Bai ce a rena maza ba ko a sauko da matsayin maza. A'a, cewa aka yi a daina cin zalin mata, a ba mata muryar magana, in suka yi magana a saurare su, a yi respecting mata. Mata a zamana yau in ke na mace ce za ki je aiki, ba wai a ce dan ke ba namiji ba ce ba za ki iya aikin nan ba. Mu ma muna da kwakwalwan aikin nan da maza ke kila ma fiye da su, tunda mata sun fi ɗaukan kaya da matsaloli a kai fiye da maza. Mu a gida, mu a waje, mu a ko'ina.
Hanya ne da mata suke gani suna nema su karɓa 'yancin mata don a daina raina su a society in. Amma kuma wayansu kuma suna gani feminism hanya ne da mata suke so su ja da maza, su nuna su da maza dukansu ɗaya ne. Amma kuma har mun duba ko daga addinance kuma da al'adance, mata da maza ba ɗaya ba ne. A al'adance in har ka duba daga yanda ma aka haifi ‘ya na mace da ‘ya namiji a gida, ‘ya na mace iyaye suke kula da ita daga har zuwa ta yi aure, in ta yi aure kuma namijin ne zai zo yana kula da ita. A addinance kuma kaga ko yanda Allah ya halicce mu, Allah ya halicci ɗa namiji da ɗa na mace daban-daban, so bayan da za a yi a ce wai ɗa na mace da ɗa namiji ɗaya ne.
Ba laifi ba ne idan mata sun tashi don su ƙwace wa kansu 'yanci. Cause kowa ya sani yanzu ana danne wa mata haƙƙinsu a abubuwa da yawa da ke faruwa a cikin rayuwar nan. Saboda haka kowace mace da ke cikin duniya ta tashi ta ƙwato wa kanta 'yanci. In ba haka ba zai zo da kwai lokacin da zai zo za in ma kai kace kai mace ne, za a nuna maka kamar kai ba wani abu ba ne ba. So ni dai idea na akan feminism shine ka ƙwato wa kanka 'yanci, simple.
Kafin mu je shan ruwa ɗazu, Muhammad dai kamar kana da wata magana da kake so ka yi.
Babban burin shine a zauna lahiya. Su kuma wanda bayan Allah nan abin da suke koyarwa ba haka ba ne. Tashi ki kwaci kancin kanki, tashi ki kwaci. Yanzu kamar Najeriya ne ki tashi ki ce zaki yaki wata babbar ƙasa kamar Russia ko America. Yaudaran kai ne. Yaudaran kai ne. Allah bai yi mu ɗaya ba. Allah ya bambanta mu a komai da komai.
To wato namiji a matsayin Rasha, mace a matsayin Najeriya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Hajiya Rahama, kin gamsu?
Wato ustazi yana ta bani dariya. Na ɗaya dai shine bayanan abubuwa biyu na kama. Ɗaya akwai yanke hukunci, kamar shi ne alkali ya faffaɗi abubuwa da ya yanke musu hukunci. Na biyu kuma akwai yana ta yaban kansa, shi fa kaza, shi maslaha ne, shi kaza. Dama haka yake ne in gaskiya aka ci mutum da yaƙi. Ina magana ne akan
Hajiya, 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 ina da wani tambaya.
Eh, ai baka ai baka ai yanzu ni ban jira ki haƙuri ne ka sauke, haƙuri ne ka sauke.
Ɗazu in ban manta ba, ya haƙuri, ai ina son in tuna miki abu ne, tuna miki zan. In ban manta ba, ɗazu na miki tambaya cewa ki kawo min haƙƙoƙin mata da kike son a kare. Ina ga kin yi walan keluwa, har yanzu baki amsa ni ba.
An take wa mata haƙƙi akan zamantakewa, zaɓen aure wanda addinin musulunci ka sani na sani bai take ba haka. Addinin musulunci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam an zo mace ta kawo ƙaran cewa za a yi mata auren dole kuma ya hana. Ka san wannan na sani haka yake faruwa a ƙasar Hausa? Mm-mm. Yes or no, tun da yanzu ka ce mu koma amsoshin tambayoyinku. Yes or no, haka yake faruwa? An take wa mace haƙƙi a zamantakewan aure.
Ba haka ba ne Hajiya.
Zan dawo, ka ce ba haka ba ne, zan dawo.
Mm, mm.
An take mata haƙƙi a zamantakewan auren shi da kansa.
Mhm. Mhm.
Ana yi mata hukunci a haka addinin musulunci ya ce?
Mm.
Ana yi mata hukunci an koma da aurenta ana gambling.
Mm.
Mace za a iya zuwa a sa kuɗi mai yawa, wannan ma ai ya zama caca ma a musulunci.
Mm.
Mai ka je ka kashe kuɗi ka auri mutum a kan mukullin ƙofa ka ce in kika taɓa mukullin nan a bakin aurenki duk ka zubar da abin da kai wannan auren.
Mm. Mm. Mm.
Ana yi ko ba a yi?
Ana wani ana yi mana.
A'a, so duk waɗannan abubuwan ba haƙƙi ba ne. Kuma abin da nake so ni yanzu in tambaye ka shine wai idan aka ce ana tunzura mata, menene yasa ku shi kuke ji ko?
A'a. Mm. Mm, mm.
Me yasa ba ku fita kun karɓi haƙƙinsu kafin su tunzura ba? Ai duk mutumin, duk bawa a duniya in ya gaji da bauta zai tunzura, ko da feminist ko babu.
Mm.
A haka aka karɓi yanci a Najeriya, a haka aka karɓi yanci a South Africa, a haka aka karɓi yanci duk ƙasashen da Turawa suka mai da su bayi.
Mm. Mm. Mm, mm.
Saboda haka a Mace za ta wada akwai feminist ko babu, mace in ta gaji da bauta za ta abin nan. Abin da ya kamata ku yi, maimakon ku bar jaki kuna dukan taiki, ku je kuna nema kuna yaƙar feminism, ku koma cikin gidanku maza, ku kalli ina aka take haƙƙin matan, ku ba su, ku gani ko wani feminism ma zai faru.
Yanzu kina nufin duk arewacin Najeriya, duk arewacin Najeriya ya ba a ba mata yanci gaba ɗaya auren da ake. Kina nufin duka auren dole ake a arewacin Najeriya?
Ka ji kuma duk da ake to bari mu dawo Hausa, bari mu dawo Hausa kuma.
To tsaya, tsaya jiya, tsaya jiya, tsaya jiya, tsaya ba miki wani abu.
Bari mu dawo Hausa.
Idan feminism, tsaya ki ji,
Ana amfani da kalmar wasu da duk ne a lokacin da ake so a ɗebe ko a yi jam'i, amma in aka ce ana kaza ba maganar duk ba ne ka zo ka ce mutum sai ka sa ya ce duk.
To yanzu tsaya ki ji, in kin ce a ƙasar Hausa ana danne ma mata haƙƙin aure, ana kulle su, ana waye waye. Feminism ba daga Najeriya ya fara ba, daga arewa ya fara ba. Idan haka ne, me yasa Yahudawa suka faro shi? Ko Bature ba shekara 50, 60 yake da mata ɗaya ba da ɗa guda biyu? Tana aiki, yana aiki, wani ma shine bai aikin, tana aiki. Feminism ba aikin Allah ba ne, ba gyara yake so ya kawo ba.
Bari ka ji, ni abin da ka ji na ce a nan wajen, bari ka ji. Wato an gayyato ni aka ce za mu tattauna akan feminism musamman arewacin Najeriya.
Eh to.
Idan muka ce wa za mu koma muna taunawa ne akan Bayahude, shi addinin sa ma ya zo ma tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bature ma yana da addini a wannan lokacin, duka addinai sun zo. Sai mu ce sai mun je mun kewayo in muna magana akan musulunci? Mu daina kewaye kewayen, mu dawo inda muke point ɗin mu.
Ai yanzu da kika gawo cewa shine kin ce feminism na ƙwace mata yanci saboda ana daƙile
A'a, feminism na karɓawa mata 'yanci.
na karɓan ma mata yanci. Sai kika ce saboda ana auren dole, ana takura musu a rayuwar aure. Sai kuma na ga feminism ɗin nan an so shi kuka yi. Ɗariƙar feminism ɗin nan ba daga Najeriya an so ta kuka yi, daga waje, ba a Najeriya aka fara ba. Wanda ko suka fara suna rayuwa da freedom, yawancin ma wanda suka fara ba su da matan, ba su da maza.
Allah sarki, wallahi yanzu ma na fahimta. Ashe baka ma wato dole ka yaƙi abin da baka san shi ba. Ai feminism ba wai zuwa ake yi a karɓo shi a wani waje ba. Tsira yake yi, wallahi sai abin ya ban tausayi. Ai tsira yake yi akan inda aka samu babu abu. Yanzu kaman a ce maka ku kuka sa wa abin suna, kuka ce oke ai bari irin wancan na Yahudawan ne, irin menene. Shi feminism
Hajiya Rahama, ba wai na katse miki hanzari ba ne. Hajiya Rahama, Malam Muhammad, mun ji ta bakin dukkaninku biyu. Yanzu mecece mafita?
Mu kiyaye abin da zai je ya dawo ba. Feminism ko rashin feminism, ni nan duk da nake babatun anti feminist ɗin nan, mata na, me zai sa an hana mata na aiki in daga aikin da zan iya barinta ne? Me zai sa an hana mata na kasuwanci? Ba haƙƙin da kuke surutu ba kenan. Amma ko dai ku fito ku faɗa ma duniya ga abin da kuke, ku ware kanku in kin ce baki cikin waɗannan yaran masu ma maza rashin kunya da sunan ƙwatar ƴanci, ko kuma ku daina wannan tahiyar. Domin wallahi tahiya ce da ba Allah ba manzon Allah a cikinta.
yasa muna ta jin umarni.
Saboda abu ne da kuka kirkira ba a san ranar da zai je ba, inda zai kai barin da wata kofi ta la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Shi sa ko muke yaka abin nan. Fitina ce da ta tankaro mu da ba mu san ranar karewar ta ba in tafi ƙarfin yanzu.
To ni ma ayar da ya ja din zan ja. Wattaqu fitnatan lati la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa ko? Dan haka maza su daina take haƙƙin mata. Domin shi ma fitina ce. Kuma irin wannan fitina ce za ta kawo duk abin da yake gudu, shine wannan take haƙƙin da maza suke yi. Idan har suka daina, ba a ma buƙatar wani feminism ko wani abu. Dama dalili ne ke kawo dalili. Duk inda kika ga wai Bahaushe na cewa wani karin magana ne na manta yake cewa ba rami me ya kawo a ce ga rami. So sai da ramin kenan. Inda ba sa wannan takewan babu wani abu. Sannan babu wani abu sunansa ana yaƙan maza. Karɓar wa mata haƙƙin da aka dace ne. Idan wannan shine yaƙi a wajen maza, to ban sanya za a iya misalta musu ba.
Ƙarshen tika tika tik mun kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kamar yadda kuka gani, Malam Muhammad bai fa koma ɓangaren Hajiya Rahama ba, ita ma Hajiya Rahama bata koma ɓangaren sa ba. Kuma na san kuna da ra'ayoyinku, ku bayyana mana abin da kuke tunani a comment section. Amma mu haɗu a shiri na gaba. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu, kuma kuna kallon shirin Mahangar Zamani.